Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, ina yi maku sallama irin ta addinin musulunci. A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe-lissahe, yana cewa gata, gata, gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nike daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka-duka ina tabbatar mai duk inga ya je yana iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma har abin da ya shahi har zuwa Anka, zuwa Birnin Magaji, ya shafi dai zuwa Tsafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana ci ma manya zarafi, ya ce ba su kamo ko hwara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai inga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gare ni Fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, har in ma bai sani ba daƙiƙi wawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai Birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinƙa fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawali mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali, in Allah ya yarda mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan daƙiƙi wawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ‘yar uwata Dullu ya halba. To baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka, ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni. Ka haɗa shi da ‘yan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ‘yan uwa Sokoto, ba ni da ‘yan uwa da ta taɓa arme Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari. Abin da addalilin muka yi faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce, tana cikin riƙon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauye wawa da kake ta cima manya zarahi, ba su tai sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba. Kai ma ka hawo ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka bar tsayawa can kana, "A, an yi kaza, a, an yi kaza, a, an yi kaza." To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fahimta daƙiƙi wawa. Abinda mun ka ce Matawalle, mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai anshi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abun da ni ce mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati. Kuma ka koma can ga waccan maganar, ta sai ka saurara. Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu, ya, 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 ya. To shi ya ka taho da suwa, ka ce a bakka ka duk irin motar da kaka so, ƙananan hukumomin ga fa ka san su. Wada ka san birnin Sokoto ka san ƙananan hukumomin ga. To mi kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban, ta gobe daban? Ni wani da ka faɗa ma a zahiri, ka ce ka san inga nike. Wallahi in ka zaka inga nike, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga nike. To billahi allazin wa rasulahu sai dai a haiha wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda, kuma in kana gardama, Bello Turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga inga gida na ke ba, ko da kaka wanga bambamin baka tuwa fa kai din to ka kashe mutane, tunda nan nike zaune, har sai ka tsaya kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune. Yahi duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran ka ya ce ma ga inga muke. Ya ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare. Kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba. Eh? Kaga shi ne gaskiyar labari, amma ba ka komawa ka zo ka yi zane kana ra, ra, ra.
Kana tar da mutane, kana lalata ƙasa, kana sa ana kashe talaka 'yan uwanka da basu ji basu gani ba, kana ƙarya, kana ci da addini, kana ci da addini. Ka tuna Annabi inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani. Amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti, ka yi mi, ka ce ai kaza, a ba da Allah. Daƙiƙi, ga ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi, ya hika ilimi, ya hika wayo, ya hika sanin darajar Ƙur'ani. Ina gode ma Allah, al'ummar duniya, duk wanda ya ga na kuskure ina bashi haƙuri. Na gode, haza wassalam.